Barkanku da zuwa wannan shafi inda muke kawo muku yadda take kasancewa a Sahel ɗin, inda muke shiga muke zaƙulo muku labarai. Nijar, Burkina Faso da Mali, inda yau za mu shiga Nijar ɗin, za mu ga irin abubuwan da suka wakana duk a yau. A yau an shiga Mata Mai, inda aka wayar da kan matasa kan illar shaye-shaye da za mu kawo muku shi a wannan. Sannan kuma Nijar ɗin an ayyana wato ranar 26 ga wata shine ranar da za a yi maulidi. Sannan duk a cikin wannan fefe na bidiyo muna da wato muhimman abubuwan da mai sana'a ya kamata ya sani a game da dokar haraji wadda take a Nijar ɗin. Duk wannan abubuwan ya kamata mutum ya sani. Sannan duk a cikin wannan wato fefe muna da wato za mu kawo muku yadda aka sabunta wato filin nan na kokawa wanda yake a Zindar, wanda yanzu ana sabunta shi saboda kokawa da za a yi na karo wato 47. To duk za mu kawo muku wannan labari a cikin fifi da ma kuma wasu wanda ba mu nuna muku ba. Akwai zaizayar ƙasa da aka yi wato a wato Afirka, shi ma za mu kawo muku shi saboda wannan abun ya taɓa zuciya sosai. Ga kanan labarin. A Mata Mai an wayar da kan matasa kan illar shaye-shaye da kuma miyagun ƙwayoyi a ƙauyen wato Angul Ƙirya da ke ƙaramar wato hukumar a Mata Mai. An gudanar da taron wayar da kan wato matasa kan illolin shaye-shaye da kuma miyagun ƙwayoyi. Lalle ƙungiyoyin Scope masu kishin matasa na Mamaye su ne suka haɗa wannan taro, wanda ya samu halartar jami'an gwamnati da kuma shugabannin al'umma da kuma na addini tare da matasa maza da mata. An tattauna hanyoyin kare matasa daga faɗawa cikin wannan harkar ta shaye-shaye tare da ƙarfafa musu gwiwa domin su rungumi ilimi, sana'o'i da ma wasu abubuwan da za su zo su taimaki kansu. Sannan hukumomin sun yaba da wannan yunƙuri tare da jaddada muhimmancin haɗin kai wajen gina al'umma mai kyau. Wannan shine labarin da muke tafe da shi akan wato matasa mata da maza. A sai kuma labarinmu na gaba, wato Nijar ta ayyana ranar 20 ga watan Agusta a matsayin hutu saboda maulidi na fiyayyen halitta, ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gwamnatin Nijar ta ayyana ranar 26 ga wannan watan a matsayin ranar hutu ga kowa da kowa domin gudanar da bukukuwan maulidin Annabi Muhammad. Ana sa ran za a gudanar da wato tarukan addu'o'i da kuma tunatar da haihuwar Annabi a daren Talata zuwa Laraba. Su kaga Nijar su ma za su yi maulidi yadda kowa yake maulidi, masha Allah, wannan shine daidai. Sannan muna da wato labarinmu na uku wanda za akan dokar haraji. Waɗannan abubuwan duk ya kamata mutum ya sani akan dokar haraji. Na farko, ya yi rijistar kasuwancinsa da sana'a kafin ya fara aiki. Wannan doka ce ta haraji. Sannan kuma na biyu, lambar shaida wato ta haraji, wato NIF. Ita ma Nijar tana karɓar haraji, ba wai ba ta karɓar haraji ba ne, amma harajinta yana da NIT, yana da kuma dai kun dai gane dai, ba sai na tsaya na yi muku dogon bayani ba. Sannan kuma na uku, ka tabbatar ka yi bayanin kuɗin shigarka. Yawa kuɗin shigarka nawa ne, ka yi bayani a cikin wannan abin da za ka yi. Sannan kuma harajin, yes, har da VAT. Har da VAT. Sannan kuma abu na biyar shine sauya bayanin gwamnati. Yes, shine na biyar. Sai kuma na shida, hukuncin rashin bin doka. Wannan matsala ce sosai na rashin bin haraji wanda ya kamata mutane su sani waɗanda suke yin sana'o'i. So dai a taƙaice kenan, bin dokokin haraji yana taimakawa wato mai sana'a ya guji matsaloli tare da kuma matsaloli na doka a nan gaba. To lallai masha Allah, ku rubuta mana ra'ayinku da akan irin waɗannan abubuwan a comment section, za mu zo mu karanta. Sannan wato wannan yanzu yanzu ne yake faruwa, na ga ya kamata shi ma in zo in kawo muku. Lallai shugaban ƙasar Nijar yanzu yanzu yana taro da shi a majalisar ministoci.
An gudanar da wannan taron ministoci ne na Jamhuriyar Nijar a yau ranar 21 ga watan Agusta ta shekara 2026 a fadar shugaban ƙasa da ke Niamey. Shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, wanda shine shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar ministoci ne, shine ya jagoranci wannan zaman, wanda taron ya mayar da hankali ne kan batutuwan da suka shafi wato gudanar da harkokin ƙasa da kuma ci gaba da aiwatar da wato gyaran Nijar ɗin, wato referendum. Lalle wato zaman na ɗaya daga cikin wato tarukan gwamnati da ke wato gudanarwa domin bibiyar ayyukan da kuma ɗaukar matakin da suka dace wajen ciyar da ƙasar gaba. Kun san Nijar ɗin yanzu tana fama da matsaloli da yawa, amma alhamdulillahi Nijar yanzu tana ci gaba yadda ba a zato. Nijar tana ci gaba, ana yin abubuwa, taruka, diplomasiya da dai sauransu duk ana yi. Bari mu leƙa Zandar ɗin, inda me za mu je mu gano muku wannan filin da za a yi wato kokawa a kai. Yanzu zancen da nake muku, ana nan ana sabunta shi, sabunta shi sosai. Ana ci gaba da ayyukan gyaran wato sabunta filin wasan kokawa na gargajiya na Zindar gabanin gudanar da gasar wato Sabre National na karo na 47 kenan. Lalle wannan rundunar injiyoyin soji ke gudanarwa ya haɗa da lalle faɗaɗa da suka gina manyan rumfunonin kallo, su ma duk dai ana gyara su. Rufe ɗayar ƙofar ita ma duk dai ana gyara ta, da kuma gyaran ɗakin manema labarai duk ana sabunta ta kamar yadda kuke gani. Ga ta nan ina nuna muku yawwa a akwatin bidiyon ku da kuma wayoyin. Lalle gyaran ɗakin manema labarai da sauran fasaha, banɗakuna da kuma wuraren shaƙatawa, kuma da inganta filin motoci na hanyoyin shiga. Ana sa ran filin zai ɗauki kusan wato masu kallo aƙalla 3,000, yayin da ake hasashen kammala aikin zuwa watanni 4 masu zuwa. Ministan matasa wannan da na wasanni da al'adu ya bayyana gamsuwarsa da wannan ayyukan, yana mai cewa gwamnati na da burin mayar da filayen kokawa su ma su zama dai irin wannan, su ma dai su yi kyau dai kamar dai wannan da nake nufi. To masha Allah, masha. Jiya dai kamar gashi nan da kuke gani, wannan zaizayar ƙasa ce ta faru inda mutane sama da guda 100 suka rasa rayukansu, amma har yanzu dai ana tono su, ana ci gaba dai da tono su. A dai ci gaba da addu'a, kuma in za a dinga yin irin waɗannan abubuwan na mining ɗin zinari, don Allah don Annabi mutane ku dinga dubawa. Ba wai kawai komai ne yauwa za ku je ku dinga, rayuwarku ta fi komai, ta fi komai. Allah a dinga haƙuri a hana, saboda irin waɗannan abubuwan riski ne. To bari mu duba wani labari ne ya kamata mu kawo muku shi, shi ma wanda ya cancanta mu kawo muku shi, ba mu kawo muku shi ba. Bari mu duba mu gani. A lalle a Nijar ɗin an samu wasu baƙin tsuntsaye kamar yadda kuke gani a akwatin talabijin ɗinku ko kuma wayoyin ɗinku, wanda suke barazana ga amfanin gonaki a Zangon Hamadau. Al'ummar Zangon Hamadau da ke cikin ƙaramar hukumar Kwalleram, wato gundumar wato Mira, jihar Zandar kenan, sun farkaci wannan barazana wasu tsuntsaye da suka mamaye gonakin yankin. A cewar dattawan yankin, waɗanda su ne suke ganin irin abubuwan da suke faruwa da kuma yadda abun yake faruwa, suka ce sama da shekara 40 kenan rabon da a sake ganin irin waɗannan abubuwa sun faru. Waɗannan tsuntsaye sun zo, to yanzu ma sun dawo, yanzu suna barazana ga amfanin gonan manoma. Sun bayar da cewa irin waɗannan tsuntsaye na iya lalata amfanin gona gabaki ɗaya, domin ba sa barin abin mamora, komai suke cinyewa na shuka. So ya kamata a inda aka kai ƙorafi, to ya kamata gwamnatin Nijar ta je ta kai musu ɗauki, wato amfanin Nijar ɗin, irin barazanar da kuma irin al'umma suke wato fuskanta. Ko da yake dai manoma kan Fuskanci hare-haren ƙwari da kuma tsuntsaye lokaci zuwa lokaci. Al'umma da take cikin wannan gari, to Allah dai ya tsayar da wannan iftila'i, Allah ya tsayar nan da wannan iftila'i. Masha Allah, nan za mu rufe wato wannan wato program ɗin inda muka ce ku je ku yi subscribing AMD TV Hausa. Nan ne muke kawo muku yadda take kasancewa a Nijar ɗin ɗaya bayan ɗaya, sala sala muke fara. Gashi nan, ku je ku yi subscribing, ku mana share ɗin waɗannan bidiyoyin su tafi viral, saboda irin abubuwan da suke faruwa mu ma mu shiga cikin sahu Nijar, mu ma a san mu. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.